Da Ahsan Online TV, inda za mu tattauna tare da wani sanannen matashi kuma jajirtacce. Kamar yadda muka muku alkawali, za mu tattauna tare da shi tsawon minti 30 kamar yadda muka saba. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Masha Allah, ni ma ina maka barka da zuwa, da fatan mun waye gari lafiya kuma na samu iso cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah, kamar yadda muka gabatar muku da shi kuma muka gaisa tare da shi, Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Muna ma barka da zuwa kashi na biyu, Honorable.
Ni ma ina muku sannu da ƙoƙari da kuma aiki, ina jin daɗin yadda kuke gudanar da ayyukan.
Da farko muna son mu san sunanka.
Da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai al'umma, sunana Honorable Shamsu Isiyaka Shinkafi. Ni haifaffen garin Shinkafi ne niya a cikin wata unguwa wadda ake ce ma Bakin Marna, wadda sanannen unguwa ce a cikin Shinkafi Local Government. Wanda na taso a cikin wannan unguwa, na yi karatu tun daga matakin firamare har sakandare a cikin garin Shinkafi, inda na yi kammala firamare ɗita a Magaji Dango Special Model Primary School Shinkafi a shekara ta 2007, wanda hakan ya bani damar zuwa ni ci gaba da karatuna a makarantar sakandare wadda ake kira da Government Day Secondary School Shinkafi, ma'ana wadda 'yan Shinkafi ke kira Raka. Nan na samu kammala karatuna a shekara ta 2013. Allah bai sa ni tsaya a haka nan ba, Allah ya yi dawowa ta garin Gusau lokacin da ina yunƙurin tafiya Legas ma wajen nema abinci. Kuma kasancewa mahaifiyata tana zaune garin Gusau, ta ce in tsaya nan garin Gusau in ci gaba da aiki wanda ya samu gare ni. Hakan ne ya bani damar da na koma makaranta a nan Zamfara State College of Art and Science, ZACAS, inda na karatu, na karanci Information Technology. Wanda hakan bai ƙara sa ni tsaya a haka nan ba, na sake koma ne HND ɗina a Federal Polytechnic Kauran Namoda. To, dama ni ko sadda ina garin Shinkafi, matashi ne ni wanda bai yarda da cewa ya zama cima kwance ba, ko kuma ya dogara ga wani, ko kuma ya jira sai wani ya kawo mashi abu, wani abu. A'a, ni nakan yi ƙoƙari in zo in nemo ma kaina na kaina, kuma ko da cikin wuta ne zan shiga, zan iya nemo abinci domin in ci in kawo ma wani kuma ya amfana. To, a faɗi tashin da nake yi sai na dubi ga cewa yanzu a rayuwa wani irin ci gaba, ana cewa mun samu inci a Najeriya da sauransu, ko muna zuwa mai wasan kala da independent da mi da mi, wanda mu ke yi mu matasa, dattijai ba su ke yi ba. Amma kuma mu ɗin da muke yin wannan ɗin, amma kuma mu in mun ka duba ba mu samu inci ba. Saboda mi, tun daga lokacin da an ka samu inci 1960 har kawowa yanzu, babu wani abu da an ka ce gashi an yi saboda goyon matasa. In mun kula wurin kiwon lafiya ba wani ingantacce ba ne. Haka wurin da muke neman ilimi. Ka duba ka gani lokacin da mulkin Turawa, karatu kyauta, ilimi, lafiya, komi da komi.
Yauwa, kafin Honorable, kafin mu kai wannan bagiren, mun ga ka fito takara ta ɗan majalisa.
Haka ne.
Shin me ya baka sha'awar fitowa wannan takara?
Dalilin
A matsayinka matashi.
A matsayina na matashi, wanda mutane za su ga cewa ta ya za a yi matashi kamata ya fito takara. To wannan ba abun mamaki ba ne, ko kuma abu ne ni yi wanda nake son kamar in ɗan ƙara yi ma matasanmu ƙwarin gwiwa ko fashin baƙi akan cewa wai suna ganin cewa wai matashi ba zai iya fitowa takara ba. Dalilin da yasa nake son matasa su shigo cikin harkar siyasa kuma ni ma ni shigo. Dama ce ina gwagwarmayar siyasa, amma kuma sai mun ka ga cewa mun zama karan farautar 'yan siyasa. Ana sai dai a ba mu ƙwayoyi ko a tura mu can mu yi ɓarna da sauransu. Wanda kuma ni nake ganin haka nan ba shi ba ne wanda ya kamata a ce matashi ya kasance a cikin tahiyar siyasa. Matashi yana da damar da zai shigowa a yi takara tare da shi, ya nemi kujera. Muna cewa ba a yi da mu, ba a yi da mu ba. Duk wanda mutum yake son ka ko yake son ya kawo ci gaba, bai taɓa ganin ka kana taya kan titi ko kana ganin cikin gida a kira ka ya ce zo na tsayar da kai takara. Sai ka nuna kana sha'awa, Kuma sai ka nuna kana yi, kuma sai ka nuna da gaske hake yi. Shi yasa wasu suke manyan daga cikin suke ganin mu kamar cewa ba mu da hankali, kuma alhali ba mu ne ba mu da hankali, mun dai kawo sakaci ne. Shi yasa hakan ne yasa ba a ba mu dama. Idan za ku duba adalci na wannan jam'iyya tamu PDP, kowa ya san da cewa tana yi da matasa, wanda ta ɗauki national youth leader ta ba yaro ƙarami ɗan shekara 25. To idan kai duba la'akari da wannan, ai ka san da cewa matashi ba a dalili ba ne a ce matashi ba zai hito takara ba. Tunda har matashi za a bashi shugabanci na matasa na ƙasa, kuma ɗan yaro ɗan shekara 25. To idan ma wasu suna ganin cewa sai a ce ma wani daktawa ne, Dakta kaza ko profesuwa ne shi ne hito takara, wannan kawai is a part of experience ko is a job. Amma abin da yake ga gundarin constitution na kowane party a nan ƙasar mu Najeriya, idan ka yi graduation da SSCE naka secondary, ma'ana secondary, za ka iya fitowa ka nemi kowane kalan mukami kake ga ra'ayi. Domin ni ka shigo cikin, ka hita da cikin bagire na 'yan yara, ka shigo bagiren da ka fara mallaka hankalinka.
Honorable, ita siyasar jihar Zamfara akwai jam'iyyar APC, akwai PDP.
Haka ne.
Kuma yanzu nema kake yi.
Nema nake.
Wannan kujera da kake nema, kusan za mu iya cewa akwai wasu wayanda a samanta.
Haka ne.
Shin kana ganin ka shirya cin wannan zaɓe?
Alhamdulillah, ni a shirye nake, kuma na shirya sosai tsaf wurin ganin cewa insha Allah na yi nasara akan wannan zaɓe da nake tunkara a 2023. Saboda me yasa nace na shirya? Na san dai da cewa babu mai yi sai Allah. Allah shi ke yi. Kuma ni na san da cewa shi waɗanda suke saman wannan mulki ba su da wani abu da za su tuwa su ce su yi dogaro da shi na su yi tankafu ga al'umma su ce za su sake ma tuwa, in sun san kunya ba za su ma sake hitowa neman takara ba. Saboda ni duk wani shugaban jagoranci da an kasa su yi, babu wani abu da sun kai. To don suna jin ga can baya mai gidansu yana cewa Zamfarawa kaji ne dan watsa masu tsaba biyu suke ji. To mu mun shigo da tsarin da za mu canza wannan abu. Mu nuna musu cewa mu mun san incin mu, domin mu matasa mu ke siyasa, ba wani ke yi ba. Kuma ni na san da cewa duk inda matashi yake zai goya mu matashi dan uwan shi baya, domin nasarar matashi ta matasa ce.
Kafin mu kai ga wancan, a matakin jam'iyya, ka san dole ne sai an bi tun daga matakin ward, matakin ƙaramar hukuma har zuwa matakin jam'iyya.
Haka ne.
Kuma kowace jam'iyya tana da rukuninta, akwai ciyaman na ward, akwai na local government.
Haka ne.
Kuma gashi ka fito wannan ƙaramar hukuma ƙwara biyu, na Shinkafi da Birnin Magaji ko da Zurmi Amin.
Haka ne. Haka ne. Da Zurmi. Haka ne.
To yanzu kana ganin cewa za su aminta ka tsaya takarar ga kuma suna baka goyon baya?
Ni alhamdulillahi, tun daga chairman na ward ward na Shinkafi Local Government har zuwa chairman na Shinkafi Local Government na party, har zuwa chairman na ward ward na Zurmi Local Government, har zuwa ga chairman party na Zurmi Local Government, ba wanda ba ni da goyon bayan shi 100%, kuma ba wanda nake da wani takon tsaka da shi ya face girmamawa da mutuntawa. Kuma kowanne ya san da matsayin takarata, kuma kowanne yana bani goyon baya 100%, kuma kowanne yana bani shawara. Ba ma kai chairman party na local government ba ko na ward, a'a, hatta da shi mai girma chairman party na jiha, Allah shi ƙara maka lafiya, mai girma Bala Mande, shi kan shi yana karɓar shawara da shawarwari daga gare shi, kuma ya san da ina takara, kuma ya aminta da takarata. Wanda ni na san da cewa ga party na ba da matsala kamar yadda ban da matsala ga al'ummata.
To masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, kai tsaye muna tare tattauna tare da matashi kuma wanda sananne ne a faɗin jihar Zamfara. Wanda idan ba ku mance ba, a jam'iyyar PDP ta tsaye da matashi ɗan shekara 25. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa su kuma matasa suka zabura na su nemi tun daga takarar shugaban ƙasa, sanata ne, ɗan majalisar jiha ne da ɗan majalisar tarayya. Yanzu idan Allah ya baka wannan mukami na matasa, shin wani irin ci gaba za ka kawo a matsayinka matashi? Mun san cewa yanzu idan Allah ya baka wannan kujerar wadda kake nema, to za mu iya cewa kila kana ɗaya daga cikin matasa masu ƙananan shekaru a Najeriya. Shin wani sauyi za ka kawo?
Alhamdulillah, na yi matuƙar farin ciki sosai da ka kawo mun da ka yi mun wannan tambaya. Domin ko da yaushe ban da gurin da ya ga ya wuce in gina ma matasa ingantacciyar rayuwa. Ka duba ka gani, in za ka dubi cewa yanayin yadda za mu zuwa ana cike ciken fam a yana na police ko soja ko ɗan sanda. Haka mutanenmu za su zo a ta wurin awo, sai ka ji an ce wai ɗan Kano ga wani an kore shi.
Na neman aiki fa ɗan Kano magare ka, ko kawai a ce maka physical. To in an ce physical, shin huska ka da matsala ko da menene physical ka ka zo kana da qualification naka lahiya da komi, amma sai a ce maka wai physical. Ka zo wurin screen ɗin soja ko police ko immigration, ba komi ba ne saboda baka da wani ɗaurin gindi. Insha Allah zan yi iya ƙoƙari na in ga na maganin wannan. Idan zaka duba cewa ga jagoranci da nake nema, lokacin ma muna da matsala akan ruwan sha, wanda insha Allah zan kawo ƙarshen wannan.
A wannan yanki ke?
Shinkafi da Zurmi. Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa Shinkafi da Zurmi matsalar ruwa ta kawar. Haka zan yi ƙoƙari in ga dukkanin primary health care ɗin da muke amfani da su mun samu ingantaccen kulawar da ko da cewa an kai wuce cikin Zamfara State ba za a samu kulawa da ake samu.
Kana abin da nika son ya yi tambaya a kai, dan majalisa ga ka'ida dokoki ne aka sani.
Haka ne.
Dokoki ne suke yi duk wani abu da ake zartarwa, tun daga dokar ƙasa, budget da dai sauran wasu abubuwa da ake so a kawo sauyi. A wannan yanki naka, kai ka san irin matsalolin da kuke fuskanta.
Kwarai da gaske.
Shin wani sauyi za a kawo ma wannan yankin game da irin kila wasu abubuwa da ke faruwa a matsayin ka ɗan majalisa wanda ba a taɓa yi ba?
Alhamdulillah, akwai abubuwa da dama waɗanda ba a taɓa yi ba a yankina, kamar irin gwamnan market, kasuwa irin ta gwamnati ba mu da shi a yankinmu, wanda kuma dukkanin faɗin jihar Zamfara ba mu da yankin da ke da kasuwanci irin yankina, domin mu muke da babbar kasuwa da ta fi kowace a jihar Zamfara. Ba ma jihar Zamfara ba, Najeriya tana amfani da ita.
Har ƙasashen waje.
Har ƙasashen waje suna amfana da wannan kasuwa ta mu. Amma mi sai ka ga cewa yanzu saboda koma bayan da an ka samu, sai kasuwar ma yanzu tana shirin ma barin daina ci. An taɓa rufe kasuwar na tsawon kusan sati 5, wanda wannan ci baya ne gare mu. Zan yi ƙoƙari in ga cewa na shigo da kasuwa ta gwamnati a wannan yanki namu, wanda 'yan kasuwanmu za su ɗora samun farashi mai sauƙi kuma al'umma za su amfana domin wannan matsala da muke fama da ita rashin abinci. Sannan ɓangaren tsaro, muna da matsala sosai ta ɓangaren tsaro ga yankina. Insha Allah zan iya ƙoƙari na in ga cewa na shigar da ƙorafi inda duk ya kamata a ce na yi tsayin daka, sai na tabbatar da cewa mun samu ingantaccen tsaro a wannan yanki namu. Sannan akwai wasu proje-proje da an ka fara ba ɗaya ba, wanda gwamnoni da dama sun shigo sun wuce, sun yi biris ga waɗannan ayyukan, wanda insha Allah zan ga na yi tsaye tsayin daka na fita kwatashin akan su domin in ga cewa an tabbatar da an yi su.
Masu kallonmu da sauraronmu, idan yanzu kuma kawo mu, muna tare da tattaunawa tare da ɗan takarar Zurmi da Shinkafi. A jihar Zamfara, masu hasashe ko masu fashin baki suna cewa jam'iyyar PDP ba taɓa cin zaɓe ba, kuma gashi a cikin jam'iyyar PDP kake. To ta yaya za a yi haka kai ga wannan nasara?
Mai cewa jam'iyyar PDP ba ta taɓa cin zaɓe ba har ya zo ya ɗauke shi matsayin abin dogaro ko wani abu, to ni sai ne ka ganin cewa kamar bai yarda da hukuncin da Ubangiji yake yi. Wanda mu mun san da cewa Allah shine ke kaddarawa. Wannan a zaɓen da ya gabata 2019 mun ci zaɓe, wanda kuma mun yi alfahari da cin zaɓen da muka yi, amma kasancewa cewa su mutanen ba kishin al'umma ke tattare da su ba, yasa sun ka gudu sun ka bar jam'iyyar, domin su sun san jam'iyyar mu ba za ta taɓa goyon bayan rashin gaskiya ba ko makamantan haka. Wannan ne yasa duk sun ka gudu sun ka taya su, har suka ganin cewa ba za su iya taɓa yin nasara ba, wai saɓanin wani abu da suka dogaro da shi, sun taɓa taya sun tsine ma jam'iyyar PDP wanda ba za ta yi albarka ba. Ta ya za a yi ka tsine ma wani ka ce kai ya albarka, kuma kai ba kai ne ka haife shi ba, ko kuma ba kai ne kai mashi komi da komi ba? Abun da ya sa to idan har kai gaskiya haka so kana ta ka tsine ma wani, ba za ka tsine ma wani ba. Da haka ga mu mun tabbatar da cewa Allah shi ke yi kuma shi ke ba da mulki, kuma mu mun dogara gare shi, kuma shi yasa ko da yaushe taken tafiya ta nake faɗin gobe ta Allah ce. Domin ya ara ma wasu yau suna ta ɗagawa, to mun san gobe tana hannun shi. In su suna ganin gobe tana yau tana hannun su, har suna ɗagawa suna ganin cewa su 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 ne, to mun kuma muna ganin cewa gobe tana hannun Ubangiji kuma zai iya ara mana ita. Kuma mun dogara gare shi, mun dage da addu'a tsayin daka, Mun ganin cewa mun ci nasara a wannan zaɓe mai karatuwa, kuma insha Allah za mu ba duk kowa mamaki, da waɗanda suke ganin za mu iya da kuma waɗanda suke ganin ba za su iya ba. Waɗanda suke ganin ba za mu iya ba, za mu ba su kunya, su kuma waɗanda suke ganin cewa za mu iya, insha Allah za mu amfana tare da su.
A kwanakin baya za mu iya cewa kusan jam'iyyar PDP da wannan jam'iyya ta APC kusan ɗan samu takon saƙa tsakanin jam'iyyar PDP da APC game da wannan ofis ɗin da aka buɗe.
Haka ne.
Ko me za ka ce akan?
To, in za a yi mu yi maka mu adalci gaba mu, ba za mu ce mun samu takon saka tsakanin jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC ba. Sai dai a'a, mun samu takon saka tsakanin ɓaragurbin da sun ka bar jam'iyyar PDP sun ka koma APC. Su ne suke ganin cewa to tun da har sun bar APC, lalle PDP, to lalle dole ne sai kowa ya bi PDP, ba za a ƙara yin PDP ba. Saboda ni PDP ta saka su gaba aka tana son sai sun tsaye da gaskiya. Su ko suna ganin cewa su ba su yin gaskiya ba, za al'umma ba su ne gaban su ba, shi yasa sun ka tsere. To shine da mun kai office sun ka zo sun ka kawo mana hayaniya, har sun ka zo sun ka sa zuraf sun kai mana makin. Amma mu da yake komai za mu amfani shi, muna amfani da doka kuma ba musu hayaniya. Mu muna yin harka mu ilmance da kuma abubuwa muke so mu kawo mu amfana da al'ummar mu. Idan mun kabe su an ka ce a ci gaba da hayaniya, su sun yi hayaniya, mu muna hayaniya, to ta yaya za a yi mu amfana da al'ummar mu? Amma mu bi kaɗan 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 kaɗan, domin shi Allah yana tare da mai haƙuri da kuma mai gaskiya. Idan za ka lura ko ga taron da mun kai na State Congress, sun zo sun ƙara kawo mana yamuci, sun kunna mu runhunonin mota, sun bibbige motoci, hatta da shugaban DSS na jihar Zamfara yana wurin, gaban shi abun ya faru. Amma ni iyaka kawai mun shigo mun ɗaya magana akan cewa abin da an kai mana ba a kyauta mana ba. Ba dan muna jin tsoron mu mai da martani ba ne ko meye ne, a'a, muna son ya zama a samu zaman lafiya, a kawo sauyi. Ƙauyuka ƴan uwanmu suna can cikin tashin hankali. Nan cikin gari ma doka tana fara tana samun mutane matsala, ba zaman hankali kwance ake ba. Sannan to ko mu a ce mu da muke son mu shugabance su, ko mu muna cikin tashin hankali, muna cikin tashin hankali. To ta yaushe ya taya za a yi a ce mu a yi yunƙurin gyara, to ta ina zai zuwa? Wannan ne muke ganin cewa mu duk abin da an kai mana mu yi hankuri, amma ba za mu yi shiru ba. Za mu nuna cewa lalle an mana abin da bai kamata ba. Kuma mun ɗan dukar da kanmu ne kaɗan, irin na wata dawa da ake ce ma ƙawara. Dukar da kai da take yi ba wai don tana jin tsoro ba ne. A'a, kawai dai ta ƙyale ni don tana son a zanna lafiya. Amma kuma in zaki ya ja da baya, ba wai ya ji tsoro ba ne. A'a, yana shirin kama maƙogwaro ne. Kuma in ba ku ji, in kun ji ku sani, in ba ku sani ba ma muna shirin kama maƙogwaron ku in har ba ku gyara ba. Muna muku jan kunni akan ku gyara, ku dawo ku ji ku saurari kukan al'ummar ku da kuke jagoranta. In ba haka ba za mu ba ku mamaki.
To muna godiya bisa ga lokacinka da ka ba mu. Kuma abu na kusa da ƙarshe, wace godiya za ka yi wa shugabanninka na jam'iyyar PDP tun daga matakin ward har matakin ƙaramar hukuma da kuma matakin jiha?
Alhamdulillahi, ina godiya ga shugabannin jam'iyyata na ward ward, Baba Alhaji Hadi Nozran da Alhaji Isaka Kwanyawuri da Mubarak Shanawa da babban mai gidana Mustapha Usman Rangaji Sadauki 001 da kuma babana shugabana Alhaji Kabiru Soja, chairman party na Shinkafi Local Government, da kuma shi ma babana mahaifina, kanan mahaifina Alhaji Lawali Zangina, bayan sakataren party na jihar Zamfara na jam'iyyar PDP, da kuma shugabannin jam'iyyata na Zurmi Local Government tun daga matakin wata zuwa local government. Ina godiya da haɗin kan da kuke bani da kuma matasan Zurmi da kuke nuna mun goyon baya da haɗin kanku. Ina godiya kamar su irin su Abubakar M Nasir, su Abdullahi Umar, su Abdullahi Usman da dai sauran waɗanda ban samu bayyana sunayensu ba, kada su ga kamar na yi wariya ko wani abu. A'a, ba ni da niyyar yin haka nan, amma saboda lokaci kun ga bai zai yi nuna haka ba. Da kuma babana Alhaji Jabaka, ina miƙa godiya da gaisuwa a gare ka, da fatan Allah ya tabbatar maka da alheri ya aza maka nasara. Da babban mai gidanmu kacokan shugaban jam'iyya na jihar Zamfara, Kanal Balamandi, cikin girmamawa nake miƙa saƙon gaisuwa a gare ka. Sai kuma babban yayana Da ni ƙware daga baya zan gaishe shi, shine Barista Bello Galadi, shugaban hukumar lauyoyi, tsohon shugaban jam'iyyar hukumar lauyoyi na jihar Zamfara. Ina miƙa godiya ta a gare ku da goyon bayan ku da kuke bani. Na ji daɗi, na gode, na gode. Allah ya ba mu nasara baki ɗaya.
To muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu, kuma Allah shi mai da kai gida lafiya.
To amin, amin. Ni kaina ina godiya sosai.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen zantawa tare da ɗan takarar ɗan majalisar yankin Shinkafi da Zurmi, kuma ya yi fashin baki abin da ya shafi siyasa tun daga tarihin rayuwar shi da kuma wannan takara da yake da kuma duk abin da ya shafi jam'iyyar shi. Wannan tattaunawa kashi na farko ce. Insha Allah za mu zanki ta lokaci bayan lokaci, wanda daga nan har zuwa zaɓen 2023. Sai ku kasance tare da mu a kowane lokaci. Muna godiya bisa ga lokacin ku da kuka ba mu na kallon wannan fira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.